Shin kun san jaruman Kannywood mata waɗanda za su karɓi kambun ɗaukaka da shahara a shekarar 2025 zuwa 2026? Sannan kuma su zamanto mafiya ɗaukaka a shekarar 2026. Sai ku biyo mu tun daga farko wannan bidiyo har ƙarshe domin ganin waɗannan jarumai ɗaya bayan ɗaya tare da ɗan takaitaccen tarihinsu da kuma yadda aka suka shigo masana'antar Kannywood da yadda aka kuma suka samu ɗaukaka a masana'antar. Amma kafin nan, kar ka manta, idan ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ta Arewa Flix, ka danna subscribe sannan ka like akan wannan bidiyon. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon. A masana'antar Kannywood a yanzu ana wani lokaci wanda ya kasance masana'antar take kan tashe da shahara. Kuma ya kasance a wannan lokaci akwai jarumai waɗanda yanzu suka fi kowa tarin masoya da ba da gudunmawa da yin abin arziki a masana'antar. Hakan ya samu kawo muku wannan bidiyo domin ware muku jaruman da suka kasance suka fi tashi a wannan shekarar kuma za su kasance mafiya ɗaukaka a shekarar 2026. Mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Jaruma ta farko ita ce Farida Abdullahi, wanda aka fi sani da suna Sha'awa a cikin shirin Daɗin Kowa. Farida Abdullahi matashiyar jaruma ce a masana'antar Kannywood waɗanda yanzu take kan samun ɗaukaka da tarin masoya a masana'antar. Wadda jaruma ce wadda bata daɗe da shigowa masana'antar ba kuma tana da ƙananan shekaru, amma kuma Allah ya ba ta dama na tarin masoya da kuma samun damar yin manya-manyan fina-finai a masana'antar Kannywood, wanda yanzu tana ɗaya daga cikin jarumai mata waɗanda ake matuƙar ji da su a masana'antar. Jarumar ta kasance an haife ta ne a shekarar 2004 kuma an haife ta ne a garin Kebbi da ke Najeriya. Ta shigo masana'antar Kannywood ne a shekarar 2020, inda ta fara da fina-finai kamar fim mai suna Takama, inda daga bisani kuma ta shigo cikin shirin Daɗin Kowa wanda ake a Arewa 24, wanda ta maye gurbin Sha'awa ta cikin shirin Daɗin Kowa, wanda daga wannan lokaci ne jarumar ta fara samun ɗaukaka da kuma tarin masoya a masana'antar. Inda daga bisani kuma jarumar ta ƙara fitowa a cikin shiri mai dogon zango na Allura Cikin Ruwa da Jamilun Jidda da dai sauransu. Jarumar ta kasance ta samu ɗaukaka ne tun daga shirin da ta fara fitowa na Daɗin Kowa, wanda a wannan lokacin taka rawar da ta yi a cikin shirin ya ba wa mutane birgewa sosai da sosai, wanda ya sa hakan mutane aka yi ta magana a kanta, wanda daga bisani ta ƙara samun ɗaukaka ne tun daga fitowa da ta sake a cikin shiri mai dogon zango na Jamilun Jidda, wanda ta fi so a matsayin Hamida, wanda har yanzu ana haska wannan shiri. Hakan ya ƙara ɗaukaka jarumar, kuma dama ta kasance jaruma ce ta TikTok, hakan ya sa aka yi ta maganganu da ita a social media. Bincike ya tabbatar da cewa tana daga cikin manya-manyan jarumai da suka fi shahara suke da ƙananan shekaru, kuma ake tsammanin cewar su ne za su kasance manya-manyan jarumai a shekarun da su zo nan gaba, shekarar 2026 zuwa 2027. Bayan ita sai kuma jaruma Firdausi Yahaya, wanda aka fi sani da suna Zainab a cikin shirin Labarina. Firdausi Yahaya ita ma asalinta haifaffiyar garin Sokoto ce, amma asalinta iyayenta a ƙasar Nijar suke. Wanda jaruma ce yanzu a kan masana'antar Kano babu jaruma da ta kai ta tashi yanzu da kuma fitowa a cikin manya-manyan fina-finai. Saboda a yanzu kusan manya-manyan series da ake haskawa a masana'antar Kannywood ɗin tana daga cikin jaruman da tana cikin kowane series babba da ake haskawa yanzu, kuma ta kasance a cikin kowane series ma babbar jaruma ce wanda idan babu ita shirin ba zai tafi yadda ake so ba. Jaruma ce wadda tun a bayan fitowarta a cikin shirin Labarina ta yi fitowar da bata wuce guda uku ba zuwa guda biyar aka ce ta mutu a cikin shirin. Amma kuma tun daga lokacin aka yi ta maganganu akan wannan jaruma a social media da kafafen sada zumunta baki ɗayansu. Wanda wannan ne ya jawo mata sosai ɗaukaka, wanda ta samu karɓuwa da soyayya a gurin mutane. Hakan ya sa Darakta Abubakar Bashir Mai Shadda ya ci gaba da sata a cikin manya-manyan fina-finai, kuma da yanayin iya acting da ta yi sosai da sosai, domin tana ba da abin da ake buƙata a cikin fina-finai. Hakan ya sa jarumar ta kasance a yanzu ta fi kowa shahara a masana'antar baki ɗaya. Jarumar ita ma ta yi fina-finai wanda suka haɗa da Labarina, Jamilun Jidda, Gidan Sarauta, Allura Cikin Ruwa.
Sannan kuma jarumar ta kasance ita ce wadda ta fi kowa tashi yanzu a wannan shekarar, kuma ake sa ran za ta zamanto number one actress a masana'antar Kannywood, ma'ana jaruma ta farko a kaf masana'antar Kannywood a shekarar 2025, 2026 zuwa 2027. Bayan ita sai kuma jaruma Amina Muhammad Rabi'u, wadda aka fi sani da suna Ikram a cikin shirin Labarina. Jarumar Amina Muhammad ta kasance sabuwar jaruma ce a masana'antar Kannywood, ba ta yi fina-finai da yawa ba, amma ta kasance ta ɗan kwana biyu wajejen shekaru 4 da suka wuce ta shigo masana'antar, amma ba ta samu karɓuwa an santa ba sai a ta dalilin shiri mai dogon zango na Labarina. Inda jarumar ita ma ainihinta an haife ta ne a garin Katsina da ke Najeriya, a local government ɗin Malumfashi. Ta kuma fara da fim mai suna Lubna ne a masana'antar Kannywood ɗin, inda daga bisani ta yi sauran fina-finai waɗanda suka haɗa da Mu'amala, Jari Hujja, Izzar So da kuma Jamilun Jidda wadda ake haskawa a yanzu. Jarumar ta kasance tun fitowarta a cikin shirin Labarina, ita ma ta yi fitowa wadda ta ƙayatar da mutane sosai da sosai. Hakan ya sa aka yi maganganu a kanta sosai a social media, kuma mutane suka nuna ƙaunar acting ɗinta. Hakan ya sa kuma ake ƙoƙarin yanzu a sa ta a cikin fina-finai. Ita ma bincike ya nuna cewar za ta kasance cikin manyan-manyan jarumai da za a fi ji da su a masana'antar a shekarar 2025 da muke ciki da kuma 2026 zuwa har zuwa 2030. Sai kuma jaruma Fatima Hussaini, wadda aka fi sani da suna Maryam a cikin shirin Labarina. Fatima Hussaini an haife ta ne 2 ga watan Janairu 1998 a garin Kaduna, amma ita ma asalinta ta kasance 'yar garin Borno ce. Ta kasance jarumar da a shekarar 2025 ta fi kowace jaruma tashi, duba da yanayin cewar jarumar ta taka rawa sosai da sosai, sannan kuma ta ja hankalin masoya a shiri mai dogon zango da ya fi samun yawan makallata a kan masana'antar Kannywood, wato Labarina. Wanda ta yi abu na bajinta sosai da sosai, wanda hakan ya sa rawar da ta taka a cikin wannan shirin Labarina ya sa mutane da yawa suka so wannan jaruma kuma suke ta maganganu a kanta. Wanda ta sanadiyar wannan shirin da ta taka ne ma wani masoyin shirin Labarina ɗin abin da ta yi ya sa ya ji yana ƙaunar jarumar har ya ba ta kyautar mota. Kafin ta yi shirin Labarina, jarumar ta kasance tana masana'antar Kannywood, inda ta yi fina-finai waɗanda suka haɗa da na Ladidi da dai sauransu, wanda daga bisani kuma bayan ɗaukakar tata ta fito a cikin shirin Manyan Mata, Jamilun Jidda, Baby da kuma shiri mai dogon zango wanda yanzu za a fara haskawa mai suna Uwar Gida. Jarumar ta kasance ita ce jarumar da ta fi samun kowa samun ɗaukaka a wannan shekarar da muke ciki ta 2025. Kuma ana sa ran ita ma jarumar za ta kasance cikin manya-manyan jarumai da za a fi ji da su har nan da shekarar 2030. Sai kuma Zahra Aliyu. Zahra Aliyu, wadda aka fi sani da suna Halima a cikin shirin Gidan Sarauta, fitaccen jaruma ce 'yar asalin garin Kaduna da ke Najeriya, kuma jaruma ce ita ma wadda ta fara yin tashe ne tun daga shekarar 2023 bayan bayyanarta da aka gani a cikin bidiyon waƙar Hamisu Breaker mai suna Mafarki Na, wanda a wannan lokacin ne aka fara ganin wannan jaruma, aka fara maganganu a kanta, inda daga bisani kuma ta shigo masana'antar ne ta hannun Abubakar Bashir Mai Shadda, inda ya fara sata a cikin manya-manyan series wanda suka haɗa da Gidan Sarauta, Jamilun Jidda da dai sauransu, wanda ta yi fina-finai su ma waɗanda suka haɗa da Allura Cikin Ruwa, Halimatu, Umarni da dai sauransu. Jaruma ce ita ma wadda tana daga cikin jaruman da suka karɓi Pandora Award, wato lambar girmamawa ta Pandora a shekarar 2025. Sannan kuma ta kasance jaruma ce ita ma wadda tana ba da abin da ake so sosai a cikin fina-finai, wanda hakan ya sa yanzu kusan kowane series da ake yi manya-manya a masana'antar ake sata a ciki. Ita ma bincike ya nuna cewar wannan jaruma Zahra Aliyu za ta zamanto Top actress a masana'antar Kannywood, wato jarumai mata da za a fi ji da su sosai da sosai kuma za su fi samun masoya daga shekarar 2025 da muke ciki yanzu har zuwa 2030, har zuwa inda Allah yanka mata ɗaukakarta za ta ƙare. To, wannan kaɗan kenan daga cikin jaruman da muka zaƙulo muku wanda suka fi samun ɗaukaka da kuma tarin masoya a shekarar 2025, kuma ake sa ran za su zamanto manya-manyan jarumai har zuwa shekaru na gaba. Muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Za ku iya bayyana mana a comment section, shin cikin wannan jarumai wace jaruma ce ta fi burge ku, kuka fi santa? Mun gode sosai da kallon wannan bidiyon. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan da ku danna like akan wannan bidiyon. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.